Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda wato na san ana ta kawo rahotanni dangane da wani irin yanayi na duniya take samun kanta a ciki, wani irin canjin yanayi mai wahala sha'ani. Mu kanmu daga nan Afirka, ko in ce daga nan Afirka dai, mun samu wani yanayi mai zafi, wani yanayi na zafi wanda aka jima ba a ji shi ba, kuma har muka ta kiraye kiraye da shawarwari a lokacin kafin saukar ruwa. Allah muna ma godiya da wannan yanayi ya muka fitar da cikin sa. To wannan yanayi ya ci gaba da wato faɗaɗuwa a yanayi a ƙasashe da yawa na duniya. A halin da ake ciki, ƙasar Faransa wannan yanayi ya masa zafi matuƙa. An samu wani zafi mai zafin zafi wanda a tarihin suna ganin cewa sun yi shekaru, wasu suna ganin an fi shekara 150 ma ba a ji irin wannan zafi ba a Faransa. To a yanzu dai haka wannan zafi yana ci gaba da bunƙasa sosai, kuma yana ci gaba da kashe mutane. Dan a yanzu rahoton da muke samu daga hukumar lafiya sun tabbatar da cewa kusan mutum 2,000 ne suka mutu a cikin wannan bala'i na zafi da ake Faransa ke fuskanta. Zafin ya kai yanayin da ba za su iya ɗauka ba. A duk wani abu da ya shafi harkar samar da sanyi kamar suna da sauransu, duka an siye na kantuka, ana ta odoji, har oda ta sama ake yiwa saboda a samu damar wato yanayi mai kyau. Wasu mutane suna shiga irin fridge ɗin nan don su samu afuwa a supermarket, suna kwashe kaya suna shiga cikin fridge don su samu damuwa, don su samu rayuwa mai kyau. Abubuwa da yawa, wasu abubuwa suna ta konewa, a kyamarori da wasu na'urori na gwamnati duk suna kamawa da wuta saboda zafin ya wuce yadda su suke. Wato an san Europe na da sanyi ƙwarai da gaske, to sai kuma aka canza musu da yanayi na zafi. Kuma ko da zafin bai kai irin yadda wato mu muke iya jurewa ba, to zai kasance su tun da ba su saba da shi ba zai zama musu matsala. Wannan zafin ana cewa ya kai 45, 40, 42, 43. To ina ganin mu har 44 da biyar ma an mana a lokacin da wannan zafin yayi zafi. To amma dai mu mun iya rayuwa saboda mun saba da wahala, amma su da dama yanayin su na sanyi ne, to dole su ta mutuwa saboda yanayi na wato rashin sabo da ba su saba da shi ba. Kuma an ga wata iriyar tsawa tana wato har ta fara ƙoƙarin attacking din wannan wato wannan bene nasu ko kuma wannan katuwar gada ta Faransa mai tarihi. Da yawa abubuwa suna ta faruwa waɗanda an kasa gana dalilin faruwarsu. A ƙasar Venezuela kuma ita ma an samu wani yanayi mai wahala, shi ma an ga sama ta yi jajir, kuma yanayi ya canza, zafi ya ƙara ƙaruwa, garin ya zama ya dum haka, tare da samun wata wato hatsabibiyar girgizar ƙasa mai ƙarfin gaske wacce ake ganin kamar tana da alaƙa da canzawar yanayi. Yanayi gari ya jajir, ya ja yadda kasan jahannama ga jajir, wato abubuwa suna ƙara canzawa, abin da ke nuna lallai duniya akwai wani abu da yake canzawa, akwai wani motsi da yake faruwa a wannan duniyar. A gefe guda kuma a ƙasar California shi ma an samu wata girgizar ƙasa wacce take linked da ita Venezuela, amma yankin California shi ma an samu wata girgizar ƙasa da take da ma'aunin 5.7 a ma'aunin magnitude na ƙasa. Saboda haka shi ma wato girgiza ce mai nauyi wacce kusan za a iya cewa ba a taɓa jin irin ta a wannan yankin ba. Akan samu girgizar ƙasa 3 point wani abu haka kamar wancan lokacin, amma dai ta kai 7, ta kai 5.7, an jima ba a irin wannan girgizar ƙasa ba, da kuma yanayi da yake canzawa su ma a yankin California din. Saboda haka yanayi ka suna ta canzawa a gurare daban-daban. Haka a yankin Larabawa shi ma ana samun wannan canje yana ta yanayi na canzawa ƙwarai da gaske, kamar wato yadda ake kallo wani yanayi ne da dama tuni masana sun bayar da wato masaniya akan cewa yanayi zai zo. An ga yanayi irin wannan, to ana ganin cewa akwai wasu baƙaƙen ranaku da duniya take fuskanta, ma'ana akwai wasu abubuwa ababe marasa daɗi da za su faru a duniya, wanda hakan ke nuna cewa wasu ranaku ne marasa kyau wanda za su fuskanta, za a fuskanta. Abin da dai muka sani shine ruwayu sun tabbata mu a musulunci, lokacin da aka kashe Imam Husaini haka sama ta koma jajir. Sanda aka yanka Imam Husaini a wannan wuni, to haka sama ta yi kamar za ta yi kuka, kamar za ta zuba da ruwan jini, haka sama ta yi jajir. To kuma ga lokaci yayi, kuma abubuwa irin waɗannan suna ƙara maimaituwa, abin da ke nuna lallai akwai wani abu da yake shirin faruwa a wannan duniyar. Hatta waɗanda ba su da addini sun ki yadda da cewa wannan abin haka kawai ne, lallai suna ganin cewa akwai wani abu da yake shirin faruwa, akwai wani abu da yake shirin faruwa, akwai wani abu da yake shirin faruwa a wannan duniya. Kuma wannan changes din za su ci gaba da bayyana. Dama akwai abubuwa da yawa da ake faɗa cewa in aka samu irin wannan canji na yanayi, alamomi ne da suke suna daga cikin alamomi da al'umma za su lura da shi domin nuna alama da kuma nuna cewa zuhurin Imam Mahdi yana approaching. Saboda haka idan mun kalli shi ta wannan fuskar, zai zama wannan lokaci ne da kamar yadda suka faɗa wato dark days ahead, baƙaƙen ranaku da suke taso musu, to suna taso musu insha Allah. Wannan baƙin zalunci da yake faruwa a wannan duniya, Allah zai kwaranyar da shi, jinayensu ne zai kwaranya, jinayensu ne zai kwaranya, Allah zai karar da su, za a duniya da samu aminci da samu lafiya. Wannan ja zai washe koma fari cikin iska mai daɗi, al'umma su rayu cikin aminci, al'umma su rayu cikin yanayi mai daɗi. Saboda haka in mun kalli wannan ma'anar, ga abin da take nunawa. Idan mun kalli ma'ana ta biyu kuma, ana ganin cewa wato attack ne ko kuma wato Yahudawa ne, tunda sun samu damar mallakar Wato yanayi da za su iya samar da girgizar ƙasa, kuma sun samu damar mallaka na yadda za su iya sarrafa wato sararin samaniya, ya zama cewa sun samar da guguwa ko sun samar da ruwa ko sun samar da wani abu, kamar yadda duk already mun yi wannan bayanin. Saboda haka suna firgita duniya ne. Kamar mun kalli magana da Netanyahu ya faɗa, idan Amurka, idan Isra'ila ta janye daga cikin Amurka, to Amurka za ta bushe, za ta bushe kuma za ta ɓace, mana ta rushe gaba ɗaya. Saboda haka kamar Yahudawa suna nuna ƙarfinsu kuma suna nuna za su iya halakar da duniya idan har su ma bukatunsu ya halaka. Jama'a, sani cewa lallai ciwo suna, kamar yadda muka sha faɗa cewa suna shirin kawo ciwo a wannan duniyar. Wallahi tallahi, shirin da suke yi na kashe al'umma ba ƙarami ba ne ba. Sun shiri na kashe biliyoyin mutane, miliyoyi za su kashe, za su kashe mutane da yawa, za su kashe miliyoyi a Rasha, za su kashe miliyoyi a Afirka, za su kashe miliyoyi a China, za su kashe miliyoyi a Iran, za su kashe miliyoyi a manyan ƙasashe da suka yi musu turjiya. Za su rage adadin mutanen duniya, za su yi ƙoƙarin rufe duniya, za su yi ƙoƙarin lockdown ɗin duniya fiye da yadda suka sha faɗa. Dama sun sha maimaita cewa lallai duniya ta fuskanci rufewa, za a yi lockdown wanda ba taɓa yin sa ba, za a yi mutuwar da ba taɓa yin sa ba. Bill Gates ya sha maimaita wannan magana cewa next lockdown da za a yi zai ninninka wanda aka yi, next mutuwar da za a yi za ta ninninka wacce aka yi, saboda virus da suka samu, cututtukan da suka haifar, in suka sake su a duniyar nan, lallai masifa ba karama bace ba. Iya daga cikin dalilin da Jamhuriyar Musulunci ta yi la'akari da shi cewa mu Afirka muna fama da yanayi mara daɗi na sha'anin wato harkar kiwon lafiya. So suke ta ƙoƙarin cewa ya za a yi su taimaki mutanen Afirka, musamman mutanen Najeriya, musamman mutanen arewacin Najeriya, da gina musu cancer center, wanda su wannan cancer center din, saboda an san ciwon da za a saka ba normal virus ba ne, virus ne wanda daga ƙarshe zai koma kansa. Kuma kansa nan suna ƙara yawanta, suna ƙara girmanta, suna ƙara adadinta, wanda za su yaɗa ta ko ina, mutane su ta mutuwa, tunda har yanzu ba a samu, ko in ce ba a fitar da maganin ta officially banda wanda Rasha take ƙoƙarin vaccine take ƙoƙarin samarwa ba, dan ƙoƙarin yaƙar su idan wannan bala'in ya zo. Amma ku sani jama'a, idan sun kunno bala'in fa, sai ya taɓa mutane da yawa gabanin a kai ga wannan abin nan din. Shi yasa Iran suke ƙoƙarin ya za a yi su taimake mu, mu da muke da rarraunar wato healthcare system, tsarin kiwon lafiya, ya za a yi su taimaka mana da gina mana santocin nan na kula da kansa center ɗin nan, kyauta za su gina mana. Amma saboda wato rashin kishi na shugabanninmu, saboda rashin kishi da mai da hankali kan abubuwan da ya dace, da ƙoƙarin rashin kula da me siyasar duniya take a ciki, da yawan su ba su damu da me duniya take ciki ba, sun fi damuwa da mulkin su, sun fi damuwa da me za su samu, sun fi damuwa da abubuwan su kawai. Amma irin wayannan damammakin su zo, yau da France ta kawo wannan abin da sun karɓe, yau da Ingila ta kawo wannan abin da sun karɓa, yau da America ta kawo da sun karɓa. Amma da yake Jamhuriyar Musulunci ta kawo, gashi nan sun yi banza da shi. Kuma abin tsoron, abin gudun, sai lokacin da lokaci ya ƙure za a ɗora hannu ana "Wayyo Allah", mutane suna ta mutuwa, rasa yadda za da su. Amma dai lalle wannan al'umma muna da wani ubangiji da yake kare mu. Za mu koma ga Allah, mu ci gaba da addu'a kawai, abin da za mu iya kenan, tunda ba mulki a hannun mu yake ba, mulki yana hannun su, su kuma ba su damu da abin da muke ciki ba. Mu ta addu'a, Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu mafita, ya kawo mana agaji irin yadda ya taimake mu a coronavirus, ta kasance ba ta yi mana tasiri irin yadda suka so ba. To Allah ya taimake mu, ya ikon sa, ya kasance mun samu afuwa daga gare shi, mun samu mafita daga gare shi daga irin wannan masifu da suke fuskantar duniya. Lallai wayannan su ne mahanga, ko in ce madubi guda biyu da aka yi amfani da shi wurin fassara wannan yanayi da duniya take ciki, ko dai ya zama wancan yanayin ne, ko kuma ya zama wannan, ko kuma ya zama duka gaba ɗayan za su iya faruwa. Allah subhanahu wataala ya riko da hannayenmu, ya riko da hannayenmu, ya riko da hannayenmu, ya ba mu sabati, ya tabbatar da mu, ya tabbatar da imaninmu, alfamar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.